Wato ba a taɓa zamanin da ababen ji suka yawaita kamar wannan zamanin da muke ciki ba. Ga nan ababen ji ko ina kewaye da mu, wayoyinmu ɗinnan shaƙe suke da ababen ji. Amma kuma idan ka datsa mu 100, to kashi 90 ba abin da zai amfane su suke ji ba. Duk wayoyin mutanen nan, videos ɗin da suke ciki da audios ɗin da suke ciki, sai ka samu galibi shirman banza ne kawai, ba wani abu ne mai amfani ba. A duniyar ma ba da wani amfani. Yanzu mutumin da yake bibiyar irin fina-finan nan masu dogon zango da ake ce musu series ko musalsal a Larabci, yanzu in ka ɗauki mutumin da yake bin musalsalat, in ka tambaye shi bayan misali ka ƙaddara an yi episode 100, in ka tambaye shi ya maka bayanin da me ya ƙaru, ba wani abu da zai iya faɗa maka ƙwaya ɗaya wani mai mahimmanci. Ko a duniyar ma shirman banza ne kawai da ɓata lokaci. Wanda wannan episode ɗin idan minti 40 40 ne, a ce ka samu 40 sau 100, da wani abu mai amfani kake bibiya, to da ka yi ido akan wannan abu. In sallah ce, da Allah kaɗai ya san me ka koya. Idan azumi ne, da Allah kaɗai ya san me ka koya. In babin zakka ne, in babin shi kansa ma musuluncin ne karan kansa ɗungurungum, amma bayanin meye musulunci, meye rukunnansa, meye imani, meye rukunnansa, da ka koyi abu da yawa, ba za ka taɓa zama ba gidaje ba a cikin wannan abu. To amma fa wannan ɗin kuma shi yafi komai wahala, shi yafi komai tsauri a gare mu. Sai ka samu kashi 90 cikin 100 ba sa jin abin da yake mai amfani. To su kuma kashi 10 wanda su ne suke sha'awar su ji mai amfani, su ma sai ka samu mafi yawansu ko da mai amfanin ne, to ba wanda ya dace suna ji suke ji ba. In ka samu yanzu 'yan harakar sauraron wa'azuzzuka da malamai, su ne kashi 10 cikin 100n musulmi. To su ɗin ma idan ka zo ka raba su gida 10, tara daga cikinsu abin da ya kamata suna ji daga malaman ba shi suke ji ba, shirme kawai suke ji. Sai ga mutum wato yana bibiyar malami, malamin nan yana da karatuttuka a abin da ya shafi aƙida, tauhidi kenan, yana da karatuttuka abin da ya shafi hukunce-hukunce na ibadoji, sallah, azumi, zakka, yana da karatuttuka a ɓangaren ma'amaloli, kasuwanci da makamantansu. Amma sai kaga shi duk baya jin wa'annan. Ta'aliƙin da malamin zai yi a ƙarshen karatu, to shi wannan dama yake so ya ji, zai yi raddi a wani, to wa'annan yake bibiya. Zai yi raddi a wani, ko kuma malamin ya yi wasu maganganu na barkwanci da wasu labaru wanda a jarida ma za ka samu fiye da abin da ya kawo, in dai labarai kake so. To sai ka ga wannan galibi shi mutane suke ji. Yanzu in ka ga ana ta ture-turen bidiyoyi na malamai, da wuya ka ga an yanki wata gaba mai mahimmanci da aka yi bayanin wani hukunci na sallah ko wani hukunci na azumi ko zakka, ana tuttura shi ko ana sawa a status. Sai dai inda malami ko ya yi raddi a wani, ko ya soki lamirin wani, ko ya tsokani wani, ko ya zagi wani, ko ya kawo wani abu na barkwanci wanda zai ba da dariya, to shine zaka ga mutane suna ta cicciro shi, ana ruruwar tura shi, ana ruruwar sa shi a status. Al'ummar da take wannan kuma ita ce al'ummar da bata iya sallah ba, bata iya azumi ba, bata iya zakka ba. Yanzu kana ganin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta kwanan nan, tambaya ake akan addu'ar shiga ban ɗaki. Wallahi azim in ka gani sai ka zubar da ƙwalla. Mutane suna ganin abin a matsayin abin dariya, amma wallahi wanda ya san abin da yake abin kuka ne. Na rantse da Allah, samari ne ƙarti baligai, wallahi tallahi addu'a shiga ban ɗaki, wallahi tallahi in mutum ya ɗaga kai sama yana tunani, ƙarshe zai gama tunanin ya ce ka ya manta. Wallahi azim. Kai yanzu an gaya ma wanda zaka kama almara ne, kai ma an kaga dama yanzu aikin jarida ai kowa yana iya shiga, zaka iya bada wayar ka wani yana ɗauka, kawai ka samu wani microphone ko na ƙarya ne ka ce to kai dan jarida ne, ka fara tambayar mutane ka ga abun mamaki da tonan asiri. Wallahi addu'a shiga ban ɗaki, addu'a shiga ban ɗaki mutane duk ba su sani ba. Sai a tambayi mutum ya haka addu'a shiga ban ɗaki, wani kuma in yayi addu'a ma zagin kansa yake. Akwai wanda da naji a amsar da zai bayar, wai ya ce wai addu'a shiga ban ɗaki, eh, Ya daga kai ya saukar, sai ya ce, "Allahumma inni minal kubusi wal kaba'isi." Kaga wannan ai zagin kansa yake. Inni minal kubusi wal kaba'isi, shi daga ƙazanta yake, shi daga shedanin aljanu maza yake da shedanin aljanu mata, shi daga gare su yake. Shine fa ma'ana addu'ar tasa. Wanda kuma wannan yake ƙara nuna zurfin jahilcin al'ummar mu game da larabci, dan in mutum yana jin larabci ba inda za a yi wannan tabargazar, ya san ya zagi kansa in yi wannan magana. To duk yanda kake tunanin jahilci, wallahi mun wuce nan. Kuma jahilcin ƙaruwa yake, daɗuwa yake, saboda da yawan mu ma faɗa suke yi ma da karatun addini, faɗa suke da shi. Yanzu muna da salsalar huɗubobi akan inda jahilci ya kai mu, taken hudubobin kenan. Dan yanzu matsalar da muke fuskanta, kaga mu ɗin nan da muke hawa mimbari, yanzu babban ƙalubalen da ake fuskanta, in muka kwanta muka mutu ba mu da magada, ba mu da wa'anda za su zo su zauna su hau kan wannan mimbarin su riƙa irin abin da muke. Mu ɗin nan fa su waye mu? Me muka sani? Me muka karanta? Me muka fahimta? To mu ɗin da ake ganin mu ƙananun alhaki, ba mu iya komai ba. Wallahi azim, ƙalubalen muna fuskantar ƙalubalen in mun faɗi mun mutu, wa'anda za su zo su tsaya a matsayar mu ba sauƙi ba ne. Yanzu ta kai makarantun haya Islamic fa da muke da su, kulle ɓangaren maza ake, babu masu shiga, babu, saboda yadda al'umma ta kyamaci ilimin addini, yadda al'umma take gudun karatun addini. Kowa bai yadda ɗansa ya je ya shiga ya yi karatun haya Islamic ya koyi karatun addini ba, saboda a ajandarsa bai yadda ɗansa ya zama malami ba. Saboda me? Saboda layin malinta baya kawo wuta. Shine abin da suke nufi, baya kawo wuta, ba a samun kuɗi. Don haka ɗansa zai iya dawowa daga makarantar boko ƙarfe 1, a maimakon ya je ya sa shi a haya Islamic sai 2 ake fara karatu, ba zai iya saka shi ba, ba zai iya kashe kuɗinsa ba, yana ganin asara yake, gware ya bar yaron ya yi ta gararan ba a cikin unguwa. Wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta. Kuma ta waɗannan hanyar makarantun haya Islamic ɗin ake samar da malamai. Wanda ya gama nan shine yayi sharar fage, zai iya tafiya jami'a ta musulunci yayi karatu. To mutane sun daina saka 'ya'yansu, sun daina saka 'ya'yansu. Haya Islamic ɗinmu ta Ali ibn Abi Talib a garin nan ita ce haya Islamic a yanzu ta ɗaya. To full time ɗinmu mun yi cancel ɓangaren maza saboda babu student, ba maza he mata. Population ɗin daɗuwa ya ko ƙaruwa ya? Yanzu shekara 20 da ta wuce a garin nan, a kowace anguwa kake, in aka taso a haya Islamic da safe ɓangaren mata ko da yamma na maza, a ko ina kake sai ka sani. Magidanci ɗan shekara 50, 60 zai je da shi da 'ya'yansa da matansa duk ya musu rijista saboda su koyi karatun addini. Yau wannan ya zama tarihi, an daina yinsa. Wannan ya zama tarihi, an daina yinsa, saboda kowa ya naɗa rawani, ya naɗa kansa, shi masani ne, ya sani, ba abin da yake buƙatar a koya masa a ɓangaren addini. Yanzu anguwanni nawa ne a garin nan kana nan, yaushe za ka san an taso daga haya Islamic? Saboda ƙarancin ɗaliban ba za ka san an taso ba. A kowace anguwa kake kana ganin motocin haya Islamic suna garawa da safe ɗiban ɗalibai, in an taso suna bi bus stop suna sauke ɗalibai. Yanzu wannan duk ya zama tarihi. Wannan ƙauyanci ne, saboda yadda mutane suka raja'a a boko, tare da cewa buƙatar su ba biya take ba a boko, amma tun da layin duniya ne ba a gaji ba. Wannan shine hatsarin da yake fuskantar mu yanzu. Bana a wannan shekarar ba mu san ɗalibi ɗaya da aka ɗauke shi a wata jami'ar musulunci ba a cikin garin nan, ba mu san ɗalibi ko ɗaya ba. Ɗaliban da suke ta zuwa da tazkiya, mu rubu mu ba su tazkiya, mu ba su clarification, za su tafi. Ashe mu mun ɗauka masu zuwa karatun addini, ashe duk 'yan boko ne. Yanzu 'yan boko ma sun gano ana samun admission a jami'o'in musulunci, to su suke zuwa, ba masu zuwa karatun addini ba ne. To wannan zai nuna maka zurbin da muka yi a jahilci. Ba wai an yi karatun ba ne an wadatu, a'a. Maimakon a ce abin nunkuwa ya yi saboda population ɗin mutanen ya nunku, yanzu garin nan shekara 20 da ta wuce yawanmu ya kai rabin yanzu ne? Wallahi bai kai rabin yanzu ba. To kamata i a ce abin gaba ya yi, Makarantun kaɗan suka yi, makarantun na daɗin su ne, amma kuma a ce ba maza. Akwai makarantun higher Islamic ɗin da ma an yi cancel ɗinsu a garin nan saboda ba ma ɗalibai. Idan kana so ka ɗau mutum 50, da kyar kake samun mutum 10. Ta yaya makaranta za ta gara? Da me za a gudanar da ita? Wannan fa shine halin da muke ciki. Mu kuma dama tun can ma ba mu da higher Islamic ta gwamnati. Inda na gwamnati ne, ko yaya ko mutum ɗaya ne ma za a yi, tunda gwamnati ke ɗaukar nauyi. To mu dama ba mu da na gwamnati, wanda zai ƙara tabbatar maka rashin ko in kulan mu da karatun addini. Babu na gwamnati matakin higher Islamic, balle kuma matakin NCE. Kuma mun yi shekara aru aru, ga makarantun da suka yi NCE a baya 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 bayan baya bayan Potiskum, amma suna da ɓangare na Islamic studies. Amma Potiskum duk shekarun da suka yi, saboda rashin kishin addinin 'yan bokonsu, babu wannan. Saboda rashin kishin addinin 'yan bokonsu ba wannan. Muna faɗin wannan da babban murya, ko ka ji haushi sai dai ka mutu wallahi. Saboda ba su yi amfani da damar su ba a wannan fagen na addini. Da haka waɗanda suke da higher Islamic na gwamnati sun mana fintinkau a layin karatun addini. Waɗanda suke da NCE na gwamnati, ake Islamic studies, ake Arabic and Islamic studies, sun mana fintinkau, ko mun so ko mun ki. Kuma babu irin kiraye-kirayen da ba a yi ba. Kuma fa an yin ba kyauta za a koyar ba, shi ma ana biya. Allah ya sauwaƙe.